Alhamdulillah.
Ina ne?
Babi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
باب.
Babi kenan.
صح وقف مملوك.
Ya inganta ka wakafta abin da ka mallaka na gida ko gona, gidanka ne ko gonarka, to ka ce ka wakafta shi ne kamar ka ce ka ba da shi hubusi, da hubusi da wakafi duk abu ɗaya ne. To in ka ce ya halatta ka wakafta.
Wa in bi ujratin.
Kai ko ba mallaka kai na mallaka ka ba, a'a, hayar gonar kai ko kuma hayar gidan kai, ka ba da shi kwafi, kuma suka ce na ba da shi wakafi, na haya gidan nan shekara 10, na ba da shi wakafi shekara 10 ko shekara 1 ko nawa dai, ya halatta, ba wai sai ka mallaki abin ba, ko da haya kai ka iya ba da shi wakafi.
ولو حيوانا.
Ko hayawani ne malam, kaji ko ka iya ba da, misali yanzu ka mallaki dabba, raƙumi ko saniya, ka mallake ta ko ka siye ko ka haye ta da maka aiki, ka iya ba da ita wakafi muddan wannan hayar da kai.
ورقيقا.
Kai ko bawa ne malam, kaji ko ka siya ko ka mallaka, ka iya ba da shi wakafi, ka ce je aikin wakafi, je hidima masallaci ko kaza ko wani abu.
كعبد على مرلا لم يقصد ضرره.
Ka abdin au amatin, ko kamar bawa ko kuyanga, su alamar la Bisa marasa lafiya.
Ala marda.
Shi bawa namiji ka sashi a marasa lafiya, ita mace ka sa ta a marasa lafiya mata ta kula da su, to ya halatta.
لم يقصد ضرره.
Ya halatta ka sa bawanka ya je kula da ka je shi ka ce rinka aiki a asibiti wajen kula da maza, in mace ce ka kai ta wajen mata ta rinka kula da masu haihuwa. Ya halatta ka ba da wakafin, siyan ta kai ko a'a hayar ta kai, ka iya ba da ita wakafi.
لم يقصد ضرره.
Amma in bai nufi cutar da bawan ba, sai zama bawan nan naka ka ga shi dan gaye ne, sai kace ka ba da shi wakafi a gidan kutare, yaya? Ai kaga so kake zaka cutar da shi, to wannan haka ne sai shari'a ta ce ta bata wakafin.
وفي وقفه كطعام تردد.
To yanzu abinci ma ka iya wakafta shi. Abin da yasa yanzu in ka wakafta gida, sai a zauna a gidan a gama shekarun gidan yana nan. In ka wakafta saniya, sai a gama wakafin tana nan. In bawa ne yana nan. Amma yanzu abincin aka wakafta maka shi, ya za ka yi da abincin kai amma shi baka cinye shi ba? Ai shi amma dole sai an cinye shi. To kaga ai za ta yi halaka kenan. To haka ne kaga ba ai ba. Ko kuma a'a, shi abinci yanzu hatsi dan an baka shi ka cinye, in ka kuma kawo wani hatsin sai a ce da wancan da wani ai duk ɗaya ne, ba wani farki. To in haka ne kaga ba komai kenan, sai a wakafta kenan. Shi na ai shi sa ake taraddudi, a yi ko ba a yi ba.
على أهل للتملك.
To fa wanda ake wakaftawa wanda zai iya mallaka hakikatan, kamar bawa ko masaki ne ko fukara'u, ko kuma a hukuman ne, kamar ka ce ka wakafta masallaci ko ka wakafta makaranta, duk wannan ka iya yi.
كمن سيولد.
Kai wanda aka ce hakikatan din ma ba ma babu shi ma, amma nan gaba za a haife shi, kamar ka ce na hubusta maka kai da yayanka da za ka haifa ma nan gaba, to wakafi yayi. Shi wakafi ba wannan tsoron rikicin.
وذمي.
Kai kafirin da yake zaune a garin mu ka wakafta masa maka ce kai masa wakafi akan abu kaza, ka wakafta masa, ya halatta.
وإن لم تظهر قربة.
Aka ce da malam ba haka ya faɗa ba. Da anan da ya ce kamar sai yau sai ce wa illan tazhar qurbatun, sai ce kazimiyin, ya zama bayan wannan mubalaga aka kawo cewa ko da wata karama bata bayyana a cikin yan wantan bawan da ka wakafta ko baiwa da ka wakafta ba, sai aka ce kuma a ce kazimiyin, kamar shi ma zimmi. To da ya bi da sai aka ce da ya bi kyau, kafin da ke zaune a wurin shi ma a yi masa wakafi ya halatta. To da aka ce da haka ya faɗa da zai bi.
أو يشترط تسليم غلته من ناظره ليصرفها.
Ko kuma a'a, shi me ya yake da suna, shi ma mutum ne.
يشترط تسليم غلته
Ya shaɗanta mika gallasa daga wanda ya sa ya duba wakafin dan ya sarrafa ta ba wanda ya kamata.
من ناظره ليصرفها.
Shi ma yayi, mutum ne ya ce na wakafta gidan nan, amma Ali kai zaka kula da shi, in ka karɓi kuɗin araba almajirai. To ai kaga an faɗa wanda zai kula da shi, kuma an danka masa ko kuma shi zai rinka kula da su, to wannan wakafi yayi, ba wani abu ne.
أو ككتاب عاد إليه بعد صرفه في مصرفه.
Ko kuma kawo misali littafi ko makami ko raƙumi ko doki ko na abu ala yaƙi dai, ka ce ka ba da shi hubusi, amma hubusin nan ka ce ba an sarrafa shi, kace idan an je yaƙi an dawo, littafi ne kace na ba da shi, an gama jarrabawa a dawo min da littafi na.
بعد صرفه
Kaga shekara guda na bayar, in yaran nan suka gama aji 5 ko suka gama aji 6, shikenan a dawo min da kayana, ya halatta kai wakafin. Kuma ka ce a ba da dokin nan a je a yaƙi, in an gama yaƙi, ko takobin nan an a dawo min da kayana, yanzu a ce bindiga, to ya halatta kai wakafin.
وبدل على معصية.
To ya ɓaci fa idan ka ce ga gidan nan a rin karɓa ana siyan giya ko ana wani abu da wanda yake na saban Allah, To duk wannan in kai haka kai, to wannan wakafin ya ɓaci.
وحربي.
Ko kuma kafirin da muke yaƙi da shi, ai yanzu mun ce ana yau zimmi ko kafirin da yake zaune a nan, ai wani sunansa kafirin amana. Wannan shi aka ce ka iya masa waƙafi, amma kafirin da muke yaƙi da shi kai masa waƙafi, wannan shi ma ya ɓaci.
وكافر لكمسجد.
Haka na kafiri shi kuma yawa kai ko zummin ne ma, ba ma sai ba wancan, ko zummin da yake zaune a garinmu ne ce ya wakafta ba masallaci, aka ce to don kasu saboda kan masallaci addinin Allah ya buƙatar da gurin gudunmawarsa a cikin irin wannan, shi sa aka ce ba za mu karɓa ba, sai a ce an ɓata wannan wakafin, ba wai suka ko kafin amana ne ba yayi mana ba.
أو على بنيه دون بناته.
Ko mutum da ya ce ya wakafta gidan nan a bisa yayansa maza banda mata, aka ce to in yi haka wakafin bai yi ba, saboda ai mata su ne muhallin a tausaya musu. Amma da zai ce wakafi ne yayansa mata banda maza, wakafi yayi. An gane ko? Yawa, amma ya ce maza banda mata, wakafi bai ba.
أو عاد لسكنى مسكنه قبل عام.
Ko mutum ne ya dawo ya banye wakafi, abu ya fita daga hannunsa, kaji ko ya fita daga hannunsa ba shekara ba, sai abin ya dawo da shi, yalla zama yayi ko a yana nan a hannunsa ko ba zama yi bare, yana hannunsa shi ke kula da shi. To tunda ba shekara ba, to wakafi ya ɓaci. So ake idan kai wakafi sai ya fita daga hannunka sai ya shekara, to in ya shekara ko ya dawo hannunka wakafi bai ɓaci ba.
أو جهل سبقه لدين.
Amma a ina?
كان على مهجوره.
Kaji ko mutum ne yau ana yayi wakafi, sai kuma ya bayyana ana bin sa bashi, sai aka jahilci bashin aka fara yi sannan aka yi wakafin, ko wakafin aka fara yi sannan aka yi bashin. Amma shi wakafin mahajuri aka yi wa. Ka san mahajuri dan kai zaka karɓa masa dan wato yaro ne wanda yake wanda abin yi wa hajar, wanda ake an ba zai iya ta mu'amala ba. To an ce idan kai masa, kai da kai ne za ka karɓa masa ko, to wannan karɓar karɓa ce, ba wai cikakkiyar karɓa ba ce. Shi sa aka ce wakafi ya ɓaci. Amma da aka yi wa yaron mahajurin nan wani ya karɓa masa, to wakafi bai ɓaci ba. Ko kuma ba mahajuri ba ne, babba ne ka wakafta masa, kuma aka ce ga bashi ya tabbata, to ba ruwanmu ko da sai a ce wakafin yana nan ko bashin yana nan. Ai yanzu an ce wakafi ya ɓaci ko idan mahajuri ne saboda ka karɓa masa. To amma da wani ya karɓa masa, ko kuma shi babba ne da kansa ya karɓi kansa da kansa, da shi kenan wakafi yana nan.
أو على نفسه.
Kai ko mutum ne ma ya ce na wakafta kaina da ya wakafta kansa abin da kansa, wakafi ya ɓaci.
ولو بشريك.
Kai ko da hada ce liman hadda kai, ya ce gidan na ba da wakafin nan da ni da kai, ya hada da kanka, to wakafi ya ɓaci ne tunda akwai ya shigar da kansa.
أو على أن النظر له.
Ko mutum ne ya ce ga gidan nan na ba da shi wakafi, amma ni zan rinka kula da shi, ina karɓi kuɗin na rarraba jama'a, shi ma wakafi ya ɓaci.
أو لم يخذه كبير وقف عليه.
Wa Ko kuma yau mutum ne ya ba da gida wakafi, a gyara ne wannan kabirin ne. Kana ji ko babba aka bawa wakafin, amma shi kabirin babban nan bai karɓi gidan ba har sai da wanda ya bayar mutuwa ta same shi, ko aka yi mata tablisi, ko ya sa rashin lafiya wadda ta sadu da mutuwa. An gane ko? To duk waɗannan idan an kai wannan haddin wakafi ya ɓaci.
ولو
Samu guda uku nan, ɗayan ukun nan.
ولو سفيها.
Amma shi babban fa ko da wawa ne, yanzu ashe idan aka yi wakafi ka ba wawa ka ce na wakafta maka, idan ya karɓa shi kenan, ba za a ce wai ba za a ce a'a wai shi dan wawa ne. In ya karɓa wakafin karɓarsa ta yi, amma idan bai karɓa ba to wakafi ya ɓaci. Ka ce ai abin da yasa bai karɓa saboda wawa ne, to in bai karɓa wakafi ya ɓaci, amma ya karɓa wakafin sa yana nan, ko da safiyin ne kuwa.
أو ولي صغير.
Ko kuma a'a wali sagir ne bai karɓa ba, amma idan wali sagir ya karɓa masa wakafi ya, in bai karɓa ba wakafi ya ɓaci.
أو لم يخلي بين الناس وبين كمسجد قبل فلسه.
Wa mautihi wa maralihi, duk suna guda ukun kenan. Ko mutum ne ya kwabta abin nan ya ce a masallacin nan ko makarantar nan ko gadan nan ko hanyar nan, duk abin da ake wakafi, ya ce ya wakauta abin nan a bashi, amma bai bar abin ya bar shi tsakaninsa da mutane, ya fitar da hannunsa da kai ba har sai da rashin lafiya ta same shi wanda ya mutu, ko kuma a'a an mata tablisi. Ka gane ko? To idan dai aka shiga aka samu waɗannan, to wakafi ya riga bashi, tunda bai wofinta tsakaninsa ya bari an ga cewa abin ya fita daga hannunsa ba. Amma idan kuwa abu ya fita daga hannunsa to wakafi yayi, amma in bai fita ba wakafi ya bashi.
إلا لمهجوري إذا أشهد.
Sai dai idan yau mutum ne ya wakafta mahajuri wanda muka faɗa ɗazun can, amma da ya wakafta masa sai ce to jama'a ku shaida wannan abin na wane ne, na wakafta masa kuma na yi masa karɓar kai, kuma aka yi yaya.
وصرف الغلة له.
Kuma na buɗe masa akawun, duk kuɗin da aka karɓa ina sa masa a banki.
Wala
Kaga ya faɗa abin da ke da kuɗin ko? Ya faɗa abin da ake to kaga ai tunda to wannan in haka ne wakafi bai ɓaci ba.
ولم تكن دار سكناه.
Kuma kai ya zama gidan da shi Wakafin yake ciki ne, ba gidansa da yake ciki ba ne. In gidansa da yake ciki ne, ko ya ce ya karɓa masa, ko ya sarrafa galla gare shi, duk ran da ya mutu wakafi ya ɓaci, tunda gidan da yake zaune a ciki ne.
Aw ala warisin bi barali mautihi.
Ko kuma yau mutum ne ya yi wakafi ga magajinsa, amma magajin sai ya rashin lafiya, kuma rashin lafiya kuma ya mutu a wannan rashin lafiyar, to wakafi ya ɓaci, sai dai Sai dai idan ya ce wannan hubusi ne ga 'ya'yana da 'ya'yan 'ya'yana da akibinsu, aka yaya kuma?
illa mu'aqaban. Haraja min sulusi.
Kuma da aka auna sai aka ga silisi ya ɗauki abin. Kaga ka san ita wasiya ba a so ta haura silisi. To mutum da ya ce ga gidan nan hubusi ne ga 'ya'yana da jikokina da akibinsu, kana ji ko? To kuma sai ya zama gidan da aka aure dukiyar ta, sai aka gidan ai ko bai wuce rubu'i ba ma, kaga ai silisi ya ɗauke shi kenan ko? Kuma wata raka umman gashi nan.
Wa baka mirasin lil warisi.
Shi ne wata raka umman wa zawjatan.
Can gaba.
Eh.
Wata raka umman.
Faka mirasu shi lama ko faka mirasu lil warisi ko?
Yawwa.
To wannan shi wannan wanda ya haka a wajen masu marasa gado, kamar wannan sun kamar sun ba wajen masu gado ka sai a ce wakafi bai ba, sai a ce su za su kai, tunda abu ya ɗauke sai a ce gado suke kai. Su wani masu su waɗanda mutum ne misali yana da 'ya'yansa guda uku, yana da jikoki guda huɗu, yana da uwarsa, yana da ubansa, sai ya ce gidan nan na ba da ku, na ba shi wakafi ga 'ya'yansa da jikokinsa kawai ya faɗa. To tunda haka ne yanzu sai a ce to wakafi tunda da silisi ya ɗauka, sai a ce ku 'ya'ya gado kuka yi, ku jikoki wakafi ne naku, tunda ai jika ai baya gado in akwai dan tsatso. Sai a ce to ku naku wakafi ne, ku jikoki. To uwa da uwa ba gashi za mu zo da magana.
Kasalasata auladin wa auladi auladil aulad.
Shine misalin kawai mutum ne da 'ya'ya uku na tsatso da 'ya'yan 'ya'ya guda huɗu, jikoki kenan. Wata raka mai
Wata da raguwa fa wa aqabahu.
Da akibi kuma.
Wa taraka umman.
Kuma ga uwarsa tana nan.
Wa zawjatan.
Kuma ga matarsa tana nan. To yanzu shi wannan mutumin da ya wannan maganar, sai a ce to in an raba abin bakwai, sai a ce ku yayan tsatso a baku guda uku tunda ku uku ne, ku yayan jikoki a baku huɗu tunda ku huɗu ne. Sai a ce to ku yayan tsatso naku gado ne, ku jikoki naku wakafi ne. Amma ku yayan tsatso din da aka baku guda tunda a ce naku gado ne, to da uwa da mata sun shiga cikin naku.
Fa yadkhulani fi malil aulad.
Sai a ce uwa tana son sidisinsa, mata tana son tumuni a cikin nasu ne yayan tsatso nan, tunda ai gado ne, ai suna da gado waɗannan. To sai gashi ne shine abin da za
Fa yadkhulani fi malil aulad.
Sai shiga cikin dukiyar da aka ba ƴaƴayen tsatsan nan ukun nan, sai a ce su ma a raba da su.
Wa arba'atu asba'ihi liwaladil walad waqfun.
Amma ragowar hudun bakwai da aka raba bakwai ɗin nan na jikoki, suna su wakafi ne, tunda su ba su da gado ai, tunda akwai ƴaƴan tsatso, ai jika ba zai gado ba, to suna su wakafi ya tabbata, amma su ƴaƴan nasu suna su gado ne.
Wanta qara alqasmu bi hudusi waladin lahuma.
To yau fa idan aka yi wannan rabon wakafin, duk inda ɗaya ya samu akwai, ka san idan wakafi ne ai ba wace aka an ba da wakafi shi zuwa za ku zauna ku rinka karɓar kuɗi ko? To duk ran da aka samu ƙarin ɗa a waje na tsatso ko aka samu ƙarin ɗa a wajen jikoki, to rabo sai an sake rabon. Ƙwarai kuwa, tunda ai ba ai ce a daman hubusi ne ga ƴaƴana da ƴaƴan ƴaƴana, sai aka ce ƴaƴan nasa guda uku ne, jikokin nasa guda huɗu ne. To yanzu ashe akwai wata mata tana da ciki, sai ta kuma haihuwa wani. Da ba bakwai aka raba ba, to yanzu ai yanzu takwas za a raba kuma. Idan jikokin ne su ma aka samu, aka sake samun ɗaya, shi ma sai ma takwas za a raba, sai a ce yanzu da huɗu aka raba, yanzu biyar suke nema. In kuma duk ko ina ne suka karu, sai a ce tara za a raba kuma. Yanzu kowa ya samu ƙari, su ƴaƴan sun samu ƙari, jikokin samu, dole sai an sake. Ko ɗaya ne ya samu ƙari ko dubin suka samu ƙari, dole sai an warware wancan rabon, a sake rabawa. In an raba, jikoki suka ɗauki nasu, su ƴaƴa nasu a ce gado ne. To mu je ka ji.
Kamauti ya lala sai.
To in ɗaya ma ya mutu kuma sai an sake rabo, sai an sake rabo. Tunda ka san ba irin can bayan da yake faɗa a ce in mutum ya mutu sai a ce a haɗa wani ko? To a wannan idan ɗan tsatso ya mutu aka ce ba sauran su biyu ba, to sai an sake rabon. Yanzu maimakon da bakwai sai a ce shida za a raba. Tunda ai su biyu ne yanzu ya tsatsa. Haka da an jikoki ne ma ɗaya mutu, shi ma sai a sake rabo. Yanzu sai a ce sauran su uku. Wannan uku, wannan uku kenan. Shida za a raba kuma yanzu. Ballantana inda bi ko ina daidai ne ya mutu.
La zawjati.
Amma mata ta mutu ba za a canja rabo ba.
Wal ummi.
In uwa ta mutu ba za a rabu, an ce a za su shiga cikin gado dai ko, amma ba za a ce idan ta mutu za a warware rabo ba, ko miji ko uwa ko uba, duk wanda ya mutu ba za ko uwa ko mata dan sun mutu ba za a canja rabo ba, amma za a raba To amma fa da uwan nan da matan nan suna shiga cikin naƙasi, kamar yadda aka faɗa aka ce idan an samu ƙari ba za a warware rabo ba.
Fa yadkhulani.
Ai naƙasi ne ko tun da ƙari aka samu, to su ma sai musu naƙasin fa, domin dai aya uku ne.
Aka ba yanzu kuma suka zama su huɗu. To ai in sai an warware an kuma komawa, ai za su samu naƙasu. To sai sun samu naƙasu.
ودخل في ما زيد للولد.
Kuma yau da uwan nan da aka ce ba a warware rabo dan sun mutu, mata da uwa ko, to idan kuma yanzu dan mutuwa yayi, ba ƙari za a samu ba? To su ma sai an ƙara musu kuma, tunda yanzu ɗaya mutu, ai za a ce yanzu kuma da bakwai aka, yanzu shida za a raba, ba an samu ƙari kenan ba? To su ma sai an ƙara musu.
بحبست.
To kamar ma da tambaya yi, wai shin ya ake hubusi? Yace ka ce na hubusta.
ووقفت.
Ko na wakafta, duk abu ɗaya ne malam.
وتصدقت.
Amma
Bai can in qaranahu qaidun.
To shi kaji ba, in ka ce za yi sadaka sai ka kaidi, ka ce kar a siyar, ka a baya kyauta. Amma ka ce ka yi hubusi ko ka yi wakafi, ka tsaya nan wurin kawai yayi. Amma ta sadaqatu sai ka ce in kar a siyar, ka a baya kyauta, sannan ya zama wakafi.
Aw jihatun la tanqadi.
Ko kuma ka ce na ba da shi sadaka ga almajirai, shi ma hubusi ne, dan akwai ran da za ce ba almajiri?
Babu.
Ko kuma na ba da sadaka ga miskinai, akwai ran da za ce ba miskini? Ai ko yaushe da akwai kenan ko? To in haka ne shi ma wannan ya zama hubusi, tunda ba za su taɓa yankiya ba.
Aw li majhulin.
Ko kuma a'a, kace na ba da sadaka ga majhuli amma
Wa in husira.
Wa in husira, alwawu lil hali in za'ida, alhali ma an yi hasaru, aka ce na ba da shi ga majhuli da aqibi, shi da hasarin da aqibinsa. Majhuli ne kace na ba da shi ga fulanu da aqibinsa. To tunda ka ce fulanu da aqibi, ai ya nuna hubusi ne, na yi sadaka kai ga fulanu da aqibinsa. To tunda kace na yi sadaka ga fulanu da aqibinsa, ya nuna cewa hubusi ne. To shi ma yayi.
ورجع لأقرب فقراء أصبة المحبس.
To shi yau gidan hubusi ya koma a wajen asiban mafi talaucin asiban mai hubustawa.
أصبة
Idan mutum wannan ya hubusta gida, ya ce na hubustawa Zaidu da 'ya'yansa, sai Zaidu da 'ya'yansa duk suka kare suka mutu ba kowa. To gidan sai a duba kai da kace ka hubusta nan, sai a cikin yan uwanka waye ya fi kowa talauci, sai a ce ya koma hannunsa shi wannan mutumin. Ko da kai da kake faɗa ɗin ka fi shi talaucin, ba zai da hannunka ba, sai dai koma wajen ɗan uwanka wanda ya fi kowa talauci.
In انقطع.
Idan fa waɗancan da aka bawa hubusin yayi sun kare ga baki ɗaya, to sai ya dawo wajen ɗan uwanka wanda ya fi kowa talauci.
وامرأة.
Haka na kuma ya koma hannun mace.
لو رجلت.
Da za a ce ita mace namiji ce, shi namijin da zai zama asibi.
السبع.
Yanzu kaga ya tsatso, ya ɗa, shaƙiƙiya, amma duk waɗannan misalin da sun zama namiji ai asibai ne. To idan mace ce ita ma yau, ka ji ko, aka ce tana cikin tana da talauci, to zai iya koma wajenta ita ma wannan. Idan ka ce gaba hubusi ya dawo, zai iya koma hannunta ita wannan matar in ba ta da shi, in ta zama talaka ce, sai ya koma, domin da idan miji za ta zama asiba, to sai ya koma hannunta.
فإن باقى.
To idan yau ga mata 'ya'yan tsatso, ga 'yan uwa maza amma shaƙiƙai ne, amma ko da su talauci, duk suna cikin talauci. Kuma gashi mutum ya mutu, an ce dawo wanda ya fi kusanci a cikin talaucin, to ya gashi, to wa za a bawa?
قدم البنات.
Su waɗannan maza ne ya yake da suna shaƙiƙai ko abai. Wannan kuma 'yan tsatso ne mata amma ba namiji. To ya za a yi?
قدم البنات.
To a gaba ta yaya matan nan, ba wai ma'ana a gaba ta su ba wai duk a ba su baki ɗaya ba, su za a fara bawa tukuna, a ba da abin da ya kamata, sannan a rago a ba waɗancan. Ba wai a hana waɗancan baki ɗaya, a gaba ta su za a yi, ma'ana a ba su wani abu a ciki wanda zai ishe su, sannan a ba da rago ga waɗancan.
وعلى اثنين.
To yau idan mutum yana da gida, sai ya ce gidan nan na ba da shi hubusi ga Zaidu da Amru.
وبعدهما.
Bayan su kuma Zaidu da Amru.
على الفقراء.
Na ba fakirai. Kaji abin da ce ba, na ba wa Zaidu da Amru, amma bayan su na ba wa fakirai.
نصيب من مات لهم.
To tun da aka yi faɗa, ai ba irin abin da muka faɗa a baya ba ne. Ka san a can baya mun ce idan ka hubusa gida a wajen mutum 10, wanda za mu zo da shi nan gaba kai ma, ashe ban faɗa, za mu zo da shi. Idan ka hubusa gida ka ce a mutum 10 za mu zo da shi, idan ɗaya mutu sai a ce saura su tara, idan ɗaya mutu sai a ce saura su takwas, har a zo har a ce saura mutum ɗaya, ina zai zama shi ya har ya cinye dukiyar gaba ɗaya. To ba haka a wannan, idan mutum cewa yayi na hubusa gidan daga mutum biyu, bayan kuwa bisa talakawa, ai ya faɗi talakawa ko? To yanzu idan wani ya mutu daga cikin su biyu nan, ɗaya yana mutuwa sai a ce rabansa a ba talakawan, ba za a ce shi ɗan ya riƙe shi kaɗai ba. Da ya mutu da zai da ne mutu sai a ce a bawa talakawa nasa raba. In Amru ne ya mutu, shi ma rabansa a ba talakawan nan, tunda ya ce in kun mutu a ba talakawa.
إلا كعلى عشرة حياتهم فيملك بعدهم.
Sai dai wanda ya ce na hubusa gidan nan ga mutum 10 ko sama da 10 ko ƙasa da 10, mutuƙar ranku kawai, abin da ya faɗa ke, bai ce bayan sa a ba talaka ba.
Ka gane ko? To wannan in haka ya faɗa, idan su 10 ne ɗaya mutu sai a ce saura su tara, sai su raba su tara. Idan na wani kuma mutu sai a ce su raba su takwas. Idan duk sun mutu saura mutu bakwai, tara sun mutu, sai a ce a ba mutum ɗaya. Sai ɗayan ya mutu sannan za a ce a nemi wannan, za a ce a ba kuma a nemi wannan, za a ba ko ba wajen da kowane talauci a wajen magada, tunda ai bai ce a ba wa talaka ba. Shi wancan ai ya ce a ba talaka, shi yasa aka ce idan ɗaya mutu sai a ba wa talaka a wancan kenan. Wannan ko ce ai kawai na hubusa musu su da mutukar su da rayuwarsu. To wannan duk ɗaya daga cikin ya mutu sai su haɗe. Aji farkinsa kenan.
Wa fi ka qanɗaratin wa lam yurja auduha
fi misliha. Idan mutum ya ce na ba da hubusi ga kadarku, gada, gada, kana ji ko makaranta ko masallaci, to ya ce a gashi nan a gyara shi, to in sai a gyara, in ba wannan din ba zai gyara ba, sai a samu irinsa a gyara.
Wa
Wata da walin yurja auduha, ba ƙauna zai gyaru. Aka ce ai wannan zubewar da yi ba zai gyaru ba. To tunda ba zai gyaru, sai a samu wani masallaci a garin a ce a je a gyara shi da wannan kuɗin. Ko kada ce a je a gyara ta.
Wa illa wuqifa laha.
In ko zai gyaru, To wannan kofin latin ita za wannan gada za ko masallacin za a gyara.
Wa sadaqatun li fulani.
To idan mutum ko cayi ga sadaka a ba wa da sadaka ya ce ba kawai tsaye abin da ya ce kenan a wannan falahu.
Falahu.
Ya samu sai ya samu dai abin da ya ga dama da shi wannan.
Aw lil masakin.
Ko kuma ce ina ba da sadaka ga miskinai, ya za a yi?
Furriqa samanuha bil ijtihad.
Sai a samu a yi ƙoƙari ijtihadi a kai me ya kamata a ba kowa, a ce kowanne a dan ba shi jari, a ba shi 'yan miliyan ɗaya ɗaya, ya dan juya ta. Abin da za a yi kenan, ai liman yayi ko?
Wala yushtaratu tanjizu.
To fa sharadi, kana ji ko? Ba a shaddanta za a yi hubusi wai sai an ce yanzu nan ba. Ya samu ka ce na shaddanta hubusi, na ba da gidan hubusi bayan shekara ɗaya. Ai ba yanzu kace ba. To in shekara ɗaya ta shi ke na zama hubusin. Ko bayan shekara kaza, ko wani mai ka faɗa ya halatta ai haka.
Wa humila fil idlaqi alaihi.
Idan kuma kai ka ce na ba da gidan hubusi, baka ce da yanzu ba, baka ce sai bayan shekara ba, to za mu ɗauka yanzu ne.
Ka taswiyati unsa bi zakarin.
To kamar ma haka ma shi ma idan ka ce na hubusin na a ba 'ya'yan Zaidu maza da mata, baka ce a fifita wani ba, to daidaita su zai. Saboda shi kaidar hubusi ba a lizakar misal hazirin sai ne, sai dai idan mai hubusin ya ce a fifita namiji akan mace ko a fifita mace akan namiji, sannan za a fifita wani. In ba haka ba, da mace da namiji duk ɗaya ne a wajen hubusi.
Wala ta'abidu.
Ko ba wai sai tututa ba, ka samu ka ce na ba da hubusin nan shekara 10 kawai, ai ba ce ka yada ba da ba, ka iyakance ko shekara 1 ko kwana kaza, duk yadda ka faɗa ya halatta.
Wala ta'ayyunu masrifihi.
Kai ba ma sai ka ayyana masarrafa ba, ka samu ka ce gidan nan na ba da shi hubusi kawai, ai baka ce a ba almajirai ba, baka ce a ba miskinai ba, kawai ka ce ka ba da shi hubusi, ya halatta. To ya za a yi kai haka?
Wasrifa fi galibin.
Sai a ce to a garin nan galibi in an ba da gida hubusi me ake yi? Sai aka ce a'a, ai in an ba da shi gidan zakka ake kaiwa, kai ma sai aka yi.
Wa illa.
Misali sai in haka ake, duk abin da aka ba gari shi za a fi. In aka ce a garin nan ai ba wani abin da ya fi yiwuwa, ba ma a yin hubusin, ko ba abin da ya fi rinjaye.
Fal fuqara'u.
To sai a ce to sai a ba talakawa, su suka fi kowa buƙata, sai a ba su.
Wala qabulu mustahiqihi.
Kuma idan aka ce ka ba da gidan hubusi, ba wai sai wanda ka ba ya karɓa ba. Kamar yanzu ka ce ka ba miskini, ba sai miskinin sun karɓa ba. In dai ka bayar ko ka mutu sai a zo a karɓa. Ba za a ce kyauta ta bashi ba.
Illa al muayyana al ahla.
Sai dai muayyani ahali. Kace na ba da gidan nan ga Zaidu, kuma Zaidun baligi ne, shine ahali kenan. To idan Zaidu bai karɓa ba, kyauta ta bashi. Ka ayyana shi ko? Kuma ahalin ya karɓa ne, ba ƙaramin yaro ba ne. In ko ƙaramin yaro ne, in ba karɓa masa ba, kyauta ta bashi. Amma in ƙaramin yaro ne kace ka bashi kuma an karɓa masa, kyauta ta tabbata, ko ka mutu sai an karɓa.
Fa in radda.
To idan yau kai ne kace wani na baka hubusi, gidan nan hubusi, sai aka gaya masa sai ce na mai bana so.
Faka munqadin.
To kamar wancan da muka faɗa ɗazu ne, kamar ka ce na ba da hubusi ga Zaidi da 'ya'yansa, sai Zaidi da 'ya'yansa suka kare, ba an ce ya koma zuwa mafi talaucin 'yan uwanka ba? To shi ma sai a duba 'yan uwanka ya fi talauci, sai ya koma hannunsa wakafi.
Wa tubi'a sharduhu.
To idan kuma yau mutum ya ba da hubusi, amma sai sharadi ya ce to ni gidan nan hubusi na kawo shi, amma almajirai za a riƙa saukarwa. Idan ya zauna almajiri ya saba da gari, bako ya zo ya fita, a samu shi kuma ya bawa, ya kama haya, a samu shi bakon ya zauna a ciki. In shi ma ya saba da gari wani ya zo, haka ya ce to haka za a yi.
In jaza.
Ai wannan sharadin halattacce ne. Ko a ce in ka saba da gari ka fita ka ba wani, ai ba bai saba wa shari'a ba. To ya halatta sai a haka.
Ka tahsisi mazhabin.
Kamar ya ce wannan gidan na ba da shubusi, amma Malikawa su za a bawa, banda Hambalawa, Malam Yusuf.
Aw nazirin.
Yawa ba da ya ce man ya ce ko a ce ko Tijjanawa ya ce.
Aw nazirin.
Ko kuma ce wane ne zai rinka duban gidan hubusin nan, to shi ma lalle shi zai rinka dubawa.
Aw tabdi'ati fulanin bi kaza.
Ko kuma ya ce a'a, shi gidan nan na hubusi in za a yi shi sai an fara ba wa ne kaza tukunna. Kamar wani misali yanzu ya ce sai an fara ba shi 100,000. Yace kamar ku 10 ne, ya ce a baku hubusi, amma sai an fara ba wa da 100,000 tukunna. To in za a yi hubusin sai an in aka karɓi kuɗin haya sai an fara baka 100,000 ka tukunna kai.
Wa in min gallati sani amin.
Kai ko da aka zo aka ce ai gidan nan muka yi da mun je muka ɗauko masu haya, sai suka ce su duk shekara 80,000 za su bayar. To yanzu ka ɗauko shi da aka ce a bashi 100,000, ai ba za a samu 100,000 ba sai an kuma karɓar na shekara ta biyu tukunna. To ko haka ne sai a karɓo na shekara ta biyan a haɗa a bashi 100,000.
In lam yaqul min gallati kulli amin.
Amma an ba cewa i a bashi 100,000 a galla kowace shekara ba. In haka ya faɗa sai aka ce ai yanzu ai ta karye 80,000 ne, to ba za a ƙara kan 80 ɗin ba.
Aw anna man hitaja min al muhabbasi alayhi ba'a.
Ko kuma mai gidan da zai ba da hubusi ya ce ga gidan nan hubusi, amma duk wanda ya yi buƙaci sayarwa ya sayar. To a tun da ya faɗa ka duk ran da wani ya buƙata sai ya sayar, ba komai yayi.
Aw in tasawwara alayhi qadin.
Ko kuma ya ce ga gidan nan hubusi, amma duk ran da aka ce alƙali aka ce yayi zalunci a kansa, aka ce an samu ko ciyaman au gairu Ko wani sa ko ciyaman ya maka zalunci ya ƙwace maka To yau ya abin ya dawo hannun shi mai gidan.
Aw gairuhu. raja'a lahu.
Yace duk ran da aka ce an je an yi maka wani zalunci, to na ƙwace abina, to shikenan ya yiwu.
Aw liwarisi.
Ko kuma in ba kai din to ya koma hannun magajinka kuma. To wannan sai tun da haka ya shaɗan to wakafi yayi.
Ka ala waladi.
Kamar ya ce wannan hubusi ne ala waladi wala walada Yace amma ba da shi ma hubusi ya ɓaci, tunda ba shi da yayan hubusi a bisa ala waladi ko ba shi da yaya, sai a ce hubusi ya ɓaci.
Wala walada lahu. La bi sharadi islahihi ala mustahiqi.
Darasi Darasi ne.
Shafi nawa ne? Shafi nawa? 100? 150? Da 60? Ina ne wannan? Ina ne? Na? Ina ne wajen? Na?
Na'am.
Ba wanda ya ga wajen? Na?
Wa misluhu. Wa misluhu dai. Shafi 165.
Na sama ne ko ƙasa?
Can da ya ce ƙasa uhibbu wa uhibbu fi malamata. Wa misluhu fi kanzil bara'ati. Gashi nan.
Na? To, wa masalahu fi kanzil bara'ati.
To yayi misalin irin wannan ma da irin wannan, ko akwai misalin irin wannan ma.
Bi qawlihi.
Wato a cikin da faɗin sa da ya faɗa a cikin kanzil bara'ati.
Wa rubbama fata qaumun jilla amrihim min at-ta'anini. Wa kana al-hazmu law ajlu.
Yace da yawa.
Wa rubbama fata qaumun.
Da yawa wa rubbama fata qaumun jumla amrihim, da yawa Da yawa yawancin lamari ya tsere wa mutane min Saboda sannu sannu suna yi a hankali sai suka rasa abubuwa da yawa.
Jumla amrihi. min at-ta'anni. Wa kana al-hazmu.
Aniya ta kashe law ajlu.
Law ajlu.
Da sun yi gaggawa, ina ma gaggawa suka yi, da sun yi gaggawa da sun samu. To kaji abin da ya faɗa kenan. To sai kuma sai shehu bai faɗi ɗaya baitin ba. Wa qad yudrikul muta'anni ba'al hajatihi wa qad yakunu ma'al musta'jil zalalu. Shi ne bai faɗa ba. Ai baitin kowane an faɗi baiti ne an warware shi, kamar da ya faɗi wancan baitin ajilil malamata fi hawaki lazizatan hubban li zikriki faylimni luwamu. Sai ce a uhibbuhu wa uhibbu fihi malamatan innal malamata fihi min a'da'ihi. Ai kaga an faɗa abu an warware. To wannan ya shi ya faɗi wannan cewa ta'anni yana daga cikin laifi. Ai ba ya soke shi ba, ai gaggawa. To kuma sai aka ce ai sai ga wani kuma ya faɗi akwai ɗaya baitin shi kuma wanda yake shi kuma gaggawa ya yabawa, yake qad rukul muta'anni ba ala hajatihi. Shi mai sannu sannu sai dai ya riski ba bukatarsa, ba ko zai riska ba. Wa qad rukul muta wa qad yakunu musta'jil zalalu. Da yawa shi ko musta'jil wai yakan shi ai kaga wancan ya soki wato Muta'anni kenan ko.
Ta'anni.
To wannan kuma sai ya bi ta'annin. Yace ai shi ta'anni ne da yawa mai ta'anni kire ke yake riska bukatunsa, da yawa mai gaggawa sai ya samu tuntube. Ai kaga shi kuma ya soki ta'annin kenan. To shine baitin da bai faɗa ba.
Akwai shi nan a shari'a, domin ai daman ana faɗar baiti ne da akasinsa. To sai ya faɗi wannan baitin wa qad yurikul muta'anni ba ala hajatihi wa qad yakunu musta'jil zalalu, shine bai faɗa ba. Nace shine za a rubuta wani bai faɗe shi ba.
ومنها أن يكون معنى الثاني أشمل من الأول.
To kuma yau- To yau kuma a babin shi ba lisarkati ne yakan zama Ka yi baiti amma sai wani zo ya kawo baiti na, amma sai zama ma'anar ta biyun Ta fi taruwa irin naka ya kwaikwaya, amma sai zama shi nasa ya fi naka shuguli.
Ma'anar sani. أشمل من الأول. كقول جرير.
Kamar Jariru.
إذا غرب عليك بنو تميم وجدت الناس كلهم جرابا.
Yace idza Garba alaika banu, idan banu tami suka yi fushi gare ka, kullahum gilaban, inda sun maka fushi to duk duniya an kaje ai fushi da kai.
وجدت الناس
Ai kaji abin da ya faɗa a baitin. To sai wani kalli wannan ma'ana sai ya ce to bari ka ji ni.
وقول أبي نواس.
Shi abin da sai ya ce
ليس على الله بمستنكر أن يجمع العالم في واحد.
To wannan bai zama abin da ba zai yi ba a wajen Allah ba ya jama di tara ala a cikin mutum ɗaya. Ai wannan baitin ya fi wancan, domin shi an ce mutane kawai aka ce, wannan ko ce aka yi alama gaba ɗaya tare a cikin mutum ɗaya, da mutum da wanda ba mutum wanda sun shigo ciki. Allah kaɗai zaka fitar shine wanda ba alam ba. To shine zai ce to wannan ai baitin ya fi wancan shimuli.
فإن الثاني أشمل لشموله للناس وغيرهم.
Ai baiti na biyu ai ya fi taruwa saboda ya tara mutane da waɗanda ba mutane ba.
ومنها
To yana daga cikin kuma wannan na sarƙatin nan
أن يأخذ بعض المعنى
ya riƙo ba'alin ma'ana, ba duk gaba ɗaya ba'alin ta ya riƙo, kuma ya ƙara wa abin kyau
ويزيده حسنا بإلافته إليه ما يحسنه.
Saboda ya raba abin da zai kyautata.
كقول الأفوه.
Kamar faɗin Afwahu ya ce
وترى الطير على آثار ذا رأي عين ثقة أنس تمار. وترى الطير
Yace idan mun fita yaƙi sai kaga tsuntsaye suna sama suna yawo suna bin mu.
على آثارنا رأي عين
Da ganin idan ban kaɗa ga za ga suna kaza ga kaga su kana kallo.
أنس تمار.
Abin da yasa kuwa saboda sun san za su samu abinci, za su samu tuwo, saboda sun san in mun fita sai mun kashe abokan gaba, sai sun samu abin da za su ci. Dan haka da muna fita sai su biyo mu, suna muna tafiya ga suna sama, saboda sun san za a yi kisa.
وقول أبي تمام.
To shi kaji abin da ya faɗa kenan. Sai Abu Tammam ya ce
وقزل الإجبان علامه ضهن بإجبان إيرن في دماء نواهلي أقام مع الراية تاك أنها من الجيش إنها أنها لم تقاتلي.
Yace
وقد زللت إكبان آلامه ضهن.
Hakika ko kun an ce wa alamu ikibanihi ne bai aka ilafata da fati ila musufi kila alamu ne na ikibani, tuta ce ta mai kama da gaggafa, ita ce ta inuwanta.
بإكبان دائر.
Amma ta inuwanta irin gaggafa da tsuntsaye, tuta ce muka yi mata alamar gaggafa kamar yadda gaggafa tsuntsaye suke.
بدماء نواهلي.
Ita tsuntsayen wacce ta sha tana mai kishirwa da jini, mai shan kai jini, ka san annawahilu yu'allu biya musqala iblan wa yuhalu, ba sha nabi kenan ba. To wacce take shan jini ta koshi, ita tsuntsayen tana inuwantan mu, tana tare da mu.
أقامت مع الرايات.
Ita tsuntsayen mai shan jinin ta koshi ta tsaya tare da tutar da muke tamu muna dagawa.
أتاك أنها
Kai ka ce tsuntsayen da take shan jini, kai ka ce min da kamar da ita muke yaƙin.
إلا أنها لم تقاتل.
Kawai sai dai bata yaƙin ba ne, amma ta sha jini ta koshi ita ma. Ai kaga ya ɗauko wani ba'alin waccan maganar amma ba duka ba ɗaya ɗauko ta ba, gashi nan.
فإن أبا تمام لم يلم بشيء
Cewa a bata mamin bai saukar da abu ba
من معنى قول الأفوه
daga faɗin afahu da yace ra'ayi aini, da yace da ya kawo da bai kawo ma'anar ganin ida ba, dan ra'ayin ainin nan ana nuna abu ne na hakika.
رأي عين
To shi bai kawo, bai ɗauko wannan ma'anar ba.
الدال على قربها.
Wanda ya ta abun a kusa yake da mu.
ولا قوله ثقة.
Ko bai ɗauko cewa da yace sikatan ta amince an satu ma za ta samu to ba, tana da aminci cewa in mun fito yaki za ta ci abinci, bai ɗauko wannan ma'ana ya kawo baitinsa ba.
أن ستمار الدال على وسوق الطير بالميرة
Wanda yake shiryawa a bisa tsuntsaye sun amince za su samu abinci.
لاتيادها ذلك.
Saboda ta saba da in mun fita yaki sai mun kisa kuma sai ta ci abinci. To bai ɗauko wannan kalma ya shigo a cikin baitinsa ba.
وهو مما يؤكد المقصود.
Shi ko wannan yana abin da zai ƙarfafa manufa.
لكن زاد بقوله
Sai dai amma a shi nasa baitin
إلا أنها لم تقاتل.
ya ce ita namu gaggafin tana daga kai ka ce sai dai bata yaƙin ba ne. To wannan da ya ce ila na alam tuqatilin.
وبقوله في الدماء نواهل.
Da kuma yace tana cikin jina ne mai ta sha jini ta koshi.
وبإقامتها الرايati.
Kuma ya ce ta tsaya ma'a rai tare da tuta, tana tare da tutar da muka daga.
حتى كأنها من الجيش.
Kai ka ce tana daga cikin yaƙin namu.
وبهذا
To da wannan abubuwan da ya ɗauko,
يتم حسن قوله.
Da cikar faɗin sa da ya ce illa anna halan tuqatil nan Shi sa da ya ce sai dai wannan ita bata yaƙin ba, kaga kenan ba abokan ba shigo cikin mu ta yaƙin ba, ita ma bin mu take dan ta samu abinci.
إلا أنها لم تقاتلي. لأنه لا يحسن الاستثناء
Dan cewa shi dan ba zai kyau a kyautata istisna'i ba
إلا بعد بعد
sai bayan
إلا بعد أن تجعل مقيمة مع الرايات
sai bayan an sanya ita tsuntsaye tana tare da tuta a bakiran yawa ma aljaishi ita ma kamar ta shigo cikin yaƙin ne.
معدودة Ma aljaishi. حتى كأنها من المقاتلين.
Kamar tana daga cikin mayaƙan. Shi yasa da ya ce ta sha jini ta koshi, kamar za wani ɗauka tana daga cikin yaƙin da aka yi da sai ce a inna halan tuqati, ita bata yaƙin ba.
وكل هذه الأنواع من الضرب الثاني مقبولة
Waɗannan nau'i nau'i na biyu ne. Duk wannan za mu karɓi wannan.
لما فيها من نوع تفرق.
Saboda akwai nau'in rarrabuwa a ciki tsakanin wancan baitin da wannan.
ويسمى ذلك حسن الاتباع.
Ana ce da husnul ittiba'i shi wannan abin da muka faɗa.
ومنها ما يخرجه حسن التصرف
Akwai daga cikin ta wanda kyakkyawan tasarrufi zai fitar da shi
من قبيل الاتباع إلى حيز الابتداء.
daga jihar bibiya zuwa haizin na kirkira.
ويسمى ذلك بالاهتزاء.
Ana ambatan zai itiza shine yin takalmi. Ka san takalmi shi za'i da za'i. Gashi nan.
كمن يقدر من الأديم نعلا
Kamar da ya ko takalmi daga fata
على قياس نعل صاحبه.
bisa abin takalmin abokinsa.
وكل ما كان أشد في الهفاء
Ko shi ya kashe mafi tsanani a cikin buya to sai zama ya fi kusanci zuwa karɓa.
كان أقرب إلى القبول. هذا المذكور إذا علم أن الثانية أهزا to
Wannan abin ambato idan an san cewa na biyun ko a haza min al-awwali, in an san shi na biyun daga na farko ya kaɗan riko nasa ma'anar, to shine yake ya kira ya ce ni a wajensa na ciro abin, to shine za a faɗa ka ko makamancin wannan.
بإقراره بذلك أو نحوه.
In ko bai faɗa ba
وإلا فلا يحكم بشيء من ذلك.
To ba zai gane hukunci da wani abu ba, saboda me?
لجواز أن يكون الاتفاق في اللفظ
Sai a ce ai wataƙila ittifaqul lafzi aka samu tsakanin wannan da wannan, in ba na biyun ne ya ce na ciro a wajen wancan ba, sai a ce ittifaqul lafzi aka samu ko kuma ittifaqul ma'ana aka samu.
أو المعنى من قبيل توارد الحائل.
Akwai abin da ake cewa tawaridul hadiri, kai ka shirya abu, ni in shirya abu, kamar kana nan kamar sai mu abu iri ɗaya, sai a ce an samu tawaridul hadiri. Ai akwai irin wannan a cikin babin balaga.
ومجيئه على سبيل الاتفاق من غير قصد
To zuwan sa abin su tafarkin gamuwa ba da ayyuka zo ba da nufi ba zuwa mai rikon.
إلى الآهز كما جرى لامرئ القيس
Kamar yadda ai aure kaisi ya faru a wajensa da shi da Ɗarfat bin al-Abdi a wani baiti a cikin baitin da suka yi cikin ma'allakansu suka yi su guda biyu.
وطرفة بن العبد في البيت الذي في معلقتيهما وهو وقوفا بها صحابي عليه مديهم يقول لا تعالي وتجمل وقوفا بها علي صحابي مديهم
Shine sabi aliya madiyahum yaqulu la talik asan wata jammali, ya ce hukuman abiya sabi abokai da sun tsaya biha a wurin, sun tsaya da abu hausa alayya a gare ni a nan wurin, suna cewa da ni saboda sun ga na ɓata raina, suna ce kar ka haraka da bakin ciki ka kallafa kai haƙuri.
يقولون لا تالك أسا وتجمل.
Shi haka ya faɗa nasa baitin. Shi kuma shi kuma ɗarfata ya ce wata jalludi, shi ne kawai farkin su.
وقال طرفة وتجلدي.
Duk abin da ya faɗa ya faɗa, amma ƙarshe shi ya ce wata jammuli, shi kuma ce wata jalludi.
فلما تنافسا في ذلك
To sai aka yi jayayya, suka ce kai ce na ka kwaikwaya, ce a na ka kwaikwaya. Sai aka ce to shikenan, kawo sanda kai naka, in kawo sanda ina. Gashi nan.
فلما تنافسا في ذلك أهل طرفة حدود أهل بلدي
Yayin da suka yi jayayya cikin wannan, sai ɗarfata ya kawo rubutun mutanen garinsu da ran da ya baitin,
في أي يوم نظم البيت.
a cikin ran da ya tsara wannan baitin.
فكان اليوم الذي نظم فيه واحدا.
Sai aka zama rana ɗaya suka yi baitin, ma a rana ɗaya aka yi shi.
وقد كنت قلت قصيدة
In ji sai shuɗi ce ni ma na faɗi wata kasida, ni na faɗe ta, in ji shuɗi ban matsan kayata.
مدلوها أما لهذا الهم من آهري، أما لهذا الكسر من جابري، أما لمن دال به حزنه من آلة بين ولا ناصري.
To
أما لهذا الهم من آهري،
shin wannan bakin ciki bai da ƙarshe?
أما لهذا الكسر من جابري، أما لمن دال به حزنه من آلد
Yanzu wannan kariya ba ta da mai tsarawa bin alin, yanzu ba wani taimako ga wanda bakin cikin zai tsawo tsakanin talikai, mai taimako wanda zai taimaka babu.
بين الوراء ناصري.
To wannan haka na faɗa baitin, sai na tada shi yadda na faɗa, sai na same shi.
فرأيتها بعد ذلك في التبيان.
Sai na ga wannan a cikin tibiyanu, na ga waɗannan baituka kuma a cikin tibiyanu bayan na yi ni na yi, in ji Suyudi.
وما كان من هذا النوع
Da abin da ya kai daga wannan nau'i.
بأن لم يعلم
To shikenan, abin da ya kai daga wannan nau'i in ba san cewa annabi hazami na awali, ba san cewa annabi ya ɗauko daga na farko ba ne.
بأن لم يعلم أن الثانية يقال فيه قال فلان وسبقه إليه فلان
Sai a ce qala fulani kaza wa sabaqa fulani bi kaza, wani kuma ya riga shi, haka za a ce kawai, tunda ba ce ina riko ba, sai a ce wani ya ce kaza, wani ya riga shi faɗa ya ce kaza, shi kuma ya ce kaza, dan bi ga gaskiya da kuɓuta daga hukunci ba tare da sani ba, tunda ba san.
فقال كذا اتباعا للصدق وسلامة من الحكم من غير علم.
Alhamdulillah, yawa masu kallon mu da sauraron mu daga nan zawiyar Shekul Kalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jaddada rahama a gare shi. Muka yi karatu yau ranar 11 ga watan Al-Muharram, hijira 1447, daidai da 6 ga watan 7, miladiya 2025, a zamanmu na 181 a sauka ta biyu ta karatun Mukhtasar Khalil. Yau mun saurari wannan karatu wanda Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, muna yi masa maraba da dawowa daga aikin haji da shi da Injiniya Sani da Injiniya Ali Khalifa Sani Mai Hula. Allah ya karɓi ayyuka. Mun ji ya ja mana karatun Mukhtasar Khalil. A yau mun shiga sabon babi a hakamul waqfi ko a hakamul hubusi, kamar yadda aka bayyana, alwaqfu alhubusu duk abu ɗaya ne. Mun ji hukunce-hukuncen wannan waƙafin. A cikin mun ji nau'o'in shi waƙafin, da meye da meye ake waƙafi a cikinsa, wanne ne ko ba a yin waƙafi a cikinsa. Mun ji ainihin wato hukuncin samar da annazir. Annazir shine wanda zai kula da shi waƙafin. Mun ji shi ya mana bayani dalla-dalla yadda aka ja, sannan yaya ake yi waƙafi ya ɓaci, da meye da meye in an yi shi waƙafi ya ɓaci, ina ne ko waƙafi baya ɓaci. Mun ji zantukan malamai da aka yi, shin akwai gado a wasu fuskoki a harkar waƙafi ko babu gado? Mun ji yadda abubuwa suka fito, shi ya yi mana bayani filla filla, Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan abubuwa da wasu daga ciki waɗannan mun jije su a cikin hukunce-hukuncen waɗannan abubuwa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da ikon riƙewa. Sannan a karatunmu na balaga ɗori aka yi a wannan zama na 181, an ƙarasa al'aqsu, abubuwan da suka shafa. Sannan mun ji al'itiza'u, wato wani yayi wani baiti, wani ma yayi irinsa komai da komai iri ɗaya, ko kuma tawafuqul khawa'ir, shine abin da muka yi na ƙarshe, tawafuqul khawa'ir, wani yana wani waje daban, wani yana wani waje daban, wani yayi wasu baitoci ko wani baiti, wani ma yayi irin wannan baitin yana wani waje, kuma a yi dace yadda wannan yayi haka wannan yayi. Shi ake kira tawafuqul khawa'ir. Ana samun irin waɗannan abubuwan a baitoci, ana samun watakila a wani zance ma. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba da ikon riƙewa, Allah ya ba da ganewa da riƙewa da kuma yin aiki da irin waɗannan abubuwa. Na albarka alqur'ani, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Khalifa, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
To mai hula, Allah subhanahu wataala ya ƙara jaddada rama, ya bayar da magada a wannan makaranta masu tarin yawa.
Amin.
Dan albarka alqur'ani da sauran irin waɗannan makarantu namu gaba ɗaya. Yawoyi Allah ya ba mu magada masu tarin yawa domin su ci gaba da ainihin riƙe abubuwa yadda ainihin wato suke. Kun ji dai shi karatu ba tsoba yake ba. Kun ji wani Tijjani gashi ya je ya sha kwararriyar aikin haji, amma ka je yadda ya kama ainihin nasosin yadda suke haka ainihin ya dinga zubo su. Allah ya saka da alkhairi. A bibiyo mu a lokuta masu zuwa insha Allah domin jin wasu darasuka daban daga wannan zawiya ta Shehu Mai Hula mai albarka. Fatiha da salatul Fatiha.
Fatiha da salatul Fatiha, godiya ga shi.
Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku uku, godiya.
Wannan shara.
Nasara da ba dai. Kuma muna ta nanatawa dai wannan karatu ana watsa shi akalla ta Sufi Media da kuma wasu ainihin tashoshinmu. Muna sakin wannan karatu duk duniya kowa yana gani. Saboda haka a ci gaba da yin sharing domin ainihin ƙara isar da saƙon.
Falaki da Nasi.
Falaki da Nasi.
Karanta Fatiha.
Fatiha kuwa daidai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.